Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tsaka Mai Wuya, kashi na 23 na marubuciya Jamila Umar, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Abin da ba su sani ba, tuni su Maman Salihu sun zama jiki sun koma gida, sun kai ma amma labarin duk abin da ya faru. Su ma muna wucewa ba su koma gidan ba suka wuce, sun ma manta da wasu mutanen gidanmu. Tashin hankalin da suke ciki ya ishe su. Suna hanya Inna Talatu na tunanin me za su faɗa amma in ta tambaye su. Adda Fati ce ta ce mu ce kawai tana gidan Ramatu za ta kwana biyu. Inna Talatu ce ta girgiza kai tana faɗin kai jama'a. Ni ko muna tafiya ina ta kuka, kuka mai ƙarfi kamar zan tsaga daidaitan. Nura na gaba sai juyowa yake yana faɗin ki rarrashe ta mana. Ramatu na matsan kwalla ta ce ba ni da sauran kalamai Nura. A gaban ido na aka tozarta Asiya kan ƙaddarar da ba ita ke da iko a kanta ba. Nura ne ya ce ni kaina abin ya taɓa ni wallahi. Wai me ya faru ne? Cikin damuwa ta fara bashi labarin. Salati ya saka yana faɗin kamar wasu jahilai. Me a daidaitan da muke ciki ne ya ce ai yanzu mutane sai Allah. Ba su yarda da Allah ba, komai da ya faru sai a ce sai ka ji ana faɗin jifa ne. Wannan ɗabi'a ta camfe-camfe wallahi ana fama da ita. Yanzu ni ma akwai wata 'yar uwata da ta yi aure mijinta ya talauce. Haka ta shiga bala'i. A ƙarshe an ce farar ƙafa gare ta ya sako ta wajen shekara 9 kenan. Duk wanda ya zo neman aurenta da ya samu wannan labarin baya tsayawa. Sun kasa gane mutum bai isa ya san gaibu ba. Allah ke da arziki da talauci. Nura ya ce rashin yadda da ƙaddara ne, shi kuma rashin yadda da ƙaddara daidai yake da rashin yadda da Allah. Mutum bai isa ya ma mutum abin da Allah bai yi mishi ba. Mai adaidaita ya ce sosai, kaga a nan wajen tauhidi ya raunana, sannan kuma a musulunci babu maita babu kuma camfi. Amma mutanen wannan zamanin ba sa ganewa. Ko me ya faru da mutum sai ka ji an ce ba daga Allah ba ne, akwai sanadi. Nura ne yake da kai kafin ya ce abin da ke faruwa kenan, kuma malamai na iya bakin ƙoƙarin su, mutane ba sa ji kwata-kwata. Mai adaidaita ya ce yanzu ai ko mutuwa ba ta zame wa mutane wa'azi. Kaga kuwa tunda mutuwa bata zama mana wa'azi ba, wallahi babu abin da zai zama aya a gare mu. Ina ji suna ta maganganun su da suka gane hakan kenan suke kuma faɗin hakan. Murya ta buɗe take ina kuka, kukan baƙin cikin yanda aka yi min tsirara a gaban mutane. Ganin za mu tsaya gidan Ramatu ya sa cikin kuka na ce ku kai ni gida, dan Allah ku kai ni gida. Ramatu ce ta ce amma Asiya, cikin kuka na ce gida zan je Ramatu, ki kai ni gida kawai. Na faɗa cikin ƙaraji. Nura ne ya ce mu tafi gidan gabaki ɗaya. Ni dai tunda na gama ƙofar gidan ban tsaya jiran Ramatu ba, na duro daga daidaitan. Ko ga wurin gabana bana yi, ƙafata ta yi tsami, ɗingishi nake yi. Fuskata ta yi sintim ga jini duk ya ɓata gaban hijabin da na saka. Ba takalmi haka na faɗa cikin gidan cikin kuka da muryar ƙaraji nake kwalawa amma kira. Wacce dama tun sanda su Maman Salihu suka zo da labarin, amma ta kasa zama a ɗakin, tana tsakar gidan tana safa da marwa. Labari kuma ya shiga kunnen matan gidanmu suna tsaye cirko-cirko. Ina shigowa na zube gaban amma ina wani irin kuka. Amma jikinta ne ya fara rawa ta durƙushe ta ma a gabana tana faɗin hasbunallahu wa ni'mal wakil. Asiya yanzu abin da suka yi miki kenan? Ita ma sai kuka. Daidai lokacin da Ramatu da Nura suka shigo. Ni ko faɗi nake amma menene laifina? Wani abu na aikata da na cancanci shiga cikin wannan matsanancin tsaka mai wuya? Amma na tsiya da hawaye ta ce baki da wani laifi Asiya, baki da laifi har a wajen Allah. Cikin kuka na ce amma da gaske to ni mayya ce? Da sauri amma ta ce wallahi ke ba mayya ba ce, kaf zuri'ar mu ba mu da maita. Haka zuri'ar mahaifinku. Baki gada ba sannan baki siya ba Asiya. Ina riƙe hannun amma na ce to me yasa haka ke faruwa da ni? Farko Abubakar daga baya Salisu, amma me yasa me ke faruwa da rayuwata ne? Na ƙarasa faɗa ina jin numfashina na cijewa yana sama da ƙasa kamar zan shiɗe. Cikin kuka amma ta riƙe ni tana faɗin ban sani ba Asiya. Abu ɗaya na sani, ke mutum ce kamar kowa, baki da baƙin fenti a tare da ke.
Komai da ke faruwa da ke da hukuncin Allah ne. Mutum bai isa ya ja da shi ba. Amma na magana ina jin amai na taso min, na fara tari ina riƙe ƙirjina. Lokaci ɗaya ina faɗin amma ƙirjina mutuwa zan yi. Ba ma mutuwa zan yi na huta, kowa ma ya huta. Sai amai na fara kelaya shi a jikin amma ina wani irin rawar jiki kamar zan mutu. Na fita daga hayyacina da ban san su waye ke kaina ba. Na ji dai hayaniya, Ramatu ce ta wanke min jikin bayan na gama aman suka kai ni ɗaki. Daga lokacin kwance kawai nake ina numfarfashi kamar wacce numfashi na zai bar jikina. Har dawowar Sa'ad da Fati ban sani ba. Jikina yayi zafi. Ashe sai da Nura ya kira wani abokinsa mai kemis ya zo ya min allurar ulcer, sannan ya saka min drip, sannan na samu bacci. Duk nan suka kwana, Ramatu ce kaɗai ta tafi gida sai wayar gari. Sai wayar gari ne na gani kwance. An gama min ƙarin ruwa. Tun kuma wayewar garin nake kuka, lallashi da ban baki ba wanda Adda Fati da Inna Talatu ba su yi min ba. Har suka gaji suka ƙyale ni. Amma ko ba ta magana, ita kanta inda za ta kwanta sai ta fi Asiya jin jiki saboda yanayin da take ji a jikinta. Zuciyarta na zafi da raɗaɗi. In ta tuna yadda rayuwa ta ke cikin tsaka mai wuya. Duk lallashin da suke yi min ina jin su, amma kuma bana ɗauka duka maganganun su domin na san irin kalaman nasu. Na kuma jima ina jin irin su. Amma har yau har gobe babu al'amarin da ya sauya. Gaya min suke na daina damuwa, komai da ya faru daga Allah ne. Ni ban isa na tsara ƙaddaran mutane a hannuna ba. To a irin yanayin da nake ciki na gaji da jin kalamansu tunda ba za su taɓa sa na samu mafita ba. Duk maganganun da suke yi ban buɗe baki na ce tak ba, kuka kawai nake yi. Na haɗa kai da gwiwa ina rubza kuka, ko ruwa ban bari ya shiga bakina ba. Duk da magiyar da suke min na ci wani abun zan samu ƙarfi a jikina. Haba, rayuwar nan duk ta ishe ni. In har maganar mutane ba gaskiya ba ne, me yasa abubuwa suke faruwa da ni daki-daki? Farko babanmu ne, na biyu ciwon amma shi ma an ce ni ce sanadin, sannan sanadin halin da muke ciki duka laifin na kaina ne, saboda da ni dangin mahaifinmu suka guje mu, kowa ya guje mu, Abubakar ya aure ni ya sake ni, Salisu ma haka. Duk kuma a ce haka kurin abubuwa ke faruwa da ni kamar ni kaɗai ce ‘ya a wannan duniya. Tabbas akwai ƙamshin gaskiya. Na fara tunanin tunda na zama annoba ga al'umma, to ban ga amfanin rayuwata ba. Ko kuma na yi nesa da rayuwar da nake ciki. Ina ji Adda Rukayya ta kira Adda Fati sun yi magana, sannan an ba mu amma tana ta bata haƙuri. Adda Fati ce ta dafa ni tana faɗin Rukayya na gaishe ki, ta ce a yi miki sannu. Gobe ƙila ta shigo ita da Habiba. Ban so na yi magana ba saboda bana jin yin magana da kowa, amma a wannan gaɓar ina buƙatar wani ƙarin bayani. Idanuwa na jajir na ɗago ina kallon Adda Fati, fuskata duk ta kumbura saboda kuka da duka. A cikin dashewar murya na ce, Anty Fati, ban gane wani abu ba. Me yasa Adda Rukayya ta damu saboda dangin mijinta sun tozarta ni? Adda Fati ce ta ce, kada ki manta Rukayya jinin ki ce Asiya. Duk inda aka kai aka kawo ba ta da kamar ki, kamar yadda ke ma ba ki da kamar ta. Na yi murmushi ina jin yadda bakina ya bushe da maƙogwaro na. Ban ce komai ba, na maida kaina cikin gwiwoyina. Inna Talatu ce ta ce ita halin Rukayya wauta ne da rashin wayo. Amma baka buɗe wa miji sirrin ƴan uwanka, ka riƙa ɓata su a idonsa saboda gudun wata rana. Gashi yanzu sun yi abu kuma ya zo yana damunta. Sai a lokacin amma ta saka baki cikin raunin zuciya da na jiki. Ta ce kuma shi wannan ɗan uwan da kike tunani wani ya fi shi, to duk duniya shi ne naka. Akwai kuma ɓangaren da dole naka naka ne, shi zai iya kare maka. Baran ba zai iya ba. Ina fatan wannan abin yayi sanadin dawo da Rukayya cikin hayyacinta. Adda Fati ta amsa da amin kafin ta ce kuma fa amma ita za ta iya yi ma Asiya, amma in wani ya ci zarafinta sai abin ya fi yi mata zafi kamar yadda ya faru. Wani kuma tozarcin da suka yi har da zigar ƙanwar Abubakar ɗin nan tare da maganganun dangin mu ma. Adda Fati ce ta sauke ajiyar rai kafin ta ci gaba da faɗin tunda da bakinsu suke faɗin ga abin da suke faɗi akan Asiyar.
Har suna faɗin su ma dalilin haka suka guje mu. Kuma da gaske ne sun guje mu. Ba mai neman mu ko sha'anin su wani lokacin ba ma sani suna yin shi. Yanzu Baba ta Legas sai ta zo garin nan sau 5, da ƙyar za ta zo gidan nan sau ɗaya. To wai har gwara ita a kansu Baba Tanko. Shi Baba Jibril ƙarshe da shi da iyalansa ma ba su san inda muke rayuwa ba. Sai Baba Saminu, shi kuma dama tsegumi ke kawo shi. Ya zo ya faɗi maganganu ya ƙara gaba. Gabaki ɗayansu ba mai mu'amala mai kyau da mu. Amma ce ta jinjina kai, kwarmin idanuwanta sun cika da ruwa. Cikin wani yanayi ta ce, Ni kaina sun bani mamaki, kuma lokacin da Alhaji ke raye wallahi ya yi musu komai. Ya samu ya yi musu kuma ya yi wa iyalansu. Amma yanzu inda zai dawo duniya ga halin da suka bar mu a ciki, na tabbata zai yi baƙin ciki mai yawa. Inna Talatu ce ta ce, ai Allah ne ya kawo mu zamanin zumunci ya yi rauni, daga kai sai ƙauri. In kana da shi a yi da kai, in baka da shi kuma kai da banza duk ɗaya kuke. Amma na share hawaye da gefen zaninta lokaci ɗaya tana faɗin, akwai Allah, wata rana sai labari, komai zai zo ya wuce. Rayuwarta za ta fita daga cikin tsaka mai wuya. Komai zai dawo daidai insha Allahu. Duk ina jin su amma ban kula su ba. Na riga na samar wa kaina mafita da nake ganin shine daidai da rayuwata da rayuwar kowa. Sai dai na zaɓi na yi shiru da bakina, bana son ma wani ya lallashe ni. Ballantana ya bani baki. Adda Fati ita ta yi aikace-aikace, ta yi abinci, ni kan ko a bakina. Sun yi sun nace sai na ci, na ce na ƙoshi. Ina nan kwance ina kukan zuci da na sarari. Jiya an yi min tozarcin da ba zan taɓa mantawa da shi ba. Tsirara aka yi min fa, ana dukana da zargin maita. Da ƙananun shekaruna 25, shekaruna na duniya, amma na ɗanɗana ɗacin sakin aure har sau 2, bayan tarin tozarcin da ke bibiye da rayuwata. Adda Fati da Inna Talatu sai yamma suka tafi. Adda ta ta bani haƙuri kafin ta tafi. Inna Talatu kuma roƙona take yi kan na ci abinci. To kawai na ce musu ba domin na amince da shawararsu ba. Zama a irin gidajen haya a irin gidanmu matsala ne. Duk abin da ya faru in dai sun sani sai mutanen gari sun gama ji. Ballantana ni da labari na yi tambari a gari. Magana har ta yaɗu a gari, maƙota na ta shigowa yi ma amma jaje. Da ganin halin da nake ciki. Abin sai ya ƙara taɓa ni ba tare da tunanin komai ba. Sa'ad da na tafiya na miƙe ina ganin jiri, amma ban damu ba, na fara haɗa kayana cikin akwatina babba. Tun na auren Abubakar ne. Tun da ya bar mun komai da akwatin duka kayan gidan. Da kayan gidan ma gabaki ɗaya ban mun yayi. Amma na kallo na ta kasa magana sai da ta ga shirin na ya fi ƙarfin hankali. Sannan ta ce, Hasiya lafiya? Me yasa kike haɗa kaya? Kai tsaye na ce amma wajen Adda zan koma. Ba zan iya jure zama a nan ba. Da sauri amma ta ce, Hasiya, ba na kashe wannan maganar ba? Ba inda zaki koma, nan zaki zauna tare da ni. Kai tsaye na ce ni kuma ba zan zauna ba, amma ko ki bar ni na koma wajen Adda ko kuma na shiga duniya. Hasiya, tsawa amma ta daka min da yasa na fashe da kuka ina faɗin to me amfanin rayuwata tunda ba zan sama ma kaina sukuni da mutanen da ke zagaye da duniyata ba. Amma ki faɗa min meye amfani na? Ai gwara na mutu ko kuma na yi nesa da ku gabaki ɗaya hankalinku zai ya kwanta. Ni na sai ya kwanta. Na ƙarasa faɗa cikin gunjin kuka. Juyowa na yi ina kallon amma lokaci ɗaya ina nuna saitin zuciyata. Na ci gaba da faɗin a nan daidai wajen nake jin ƙuna, amma jiya fa tsirara aka yi min ana kirana da sunan maita. Amma ki faɗa min akwai tozarcin da ya fi wannan ne? Ki faɗa min ta yadda zan iya yaƙi da tsaka mai wuyar da nake ciki. In ban yi tunanin kashe kaina ba, ban yi tunanin shiga duniya ba. To amma ki bar ni na koma wajen Adda, zan fi samun kwanciyar hankali. In dai ba so kike na yi ɗaya daga cikin waɗannan biyun ba. Kuka nake yi har sai da na durƙushe, amma ta kasa tasowa, ita ma jiri take gani. In ta miƙe cikin ƙarfin hali ta ce, Hasiya, na ce miki ba za ki koma ko ina ba ko? Tare za mu zauna, mutuwa ce ko aure kaɗai za su raba mu.
Cikin ihu na ce, ni kuma in na ci gaba da zama a nan mutuwa zan yi, amma don girman Allah ki bar ni na tafi. Amma na kuka ina kuka kafin ta ce, sai dai ko mu tafi gabaki ɗaya. Amma ba zan bar ki cikin wannan rayuwar ta tsaka mai wuya ke kaɗai ba. Jin haka ya sa na kasa magana, na koma na ɗora kaina kan akwatin na ci gaba da na cika kayana na ci gaba da kuka. Na halin da nake ciki yasa ko ɗan waken ban tuna da shi ba. Ina ji da safe ana ta zuwa ne masu maman boy suna faɗin babu mai ɗan waken ba ta da lafiya babu. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Zaki dariya.
Assalamu alaikum.